In akwai ayar da ka haddace ka ja, in babu ka ce to malamai sun yi bayani. Ko ba su yi bayani ba? Malamai sun yi bayani. Idan mai imani ce in ta ji wa'azi sai ta baka haƙuri, sai ta tuba, sai a gyara, aure sai ya ci gaba. To lokacin sai a rashin sa a samu mai kunnen kashi da ba ta jin wa'azi. Sai ka gama wa'azin gaba ɗaya ta ce sannu Abubakar Mahmud Gumi. Akwai wacce ja mata aya zai fassara, ta ce dakata in fassara maka. Dama tana zuwa Islamiyya. Ta fassara ayar yadda Ibnu Kasir ya fassara ayar. Ta ce daidai na fassara ko na bata? Ya ce daidai kika fassara. Ta ce to ba za a yi aiki da ayar ba sai kuma me? Kaga wannan ba ta jin wa'azi. To idan ba ta jin wa'azi, an mata wa'azi, an mata wa'azi bata gyara ba, har yanzu Islam bai ce ka sake ta ba. Islam bai ce me? Sai Allah ya ce to ga option na gaba. Wahjuruhunna fil madaji. Ku kaurace musu a wajen kwanciya. A wajen me? Amma Annabi ya ba da sharadi. Kaurace mata a wajen kwanciya ba hotel zaka koma ba. Annabi ya ce wala tahjur illa fil bait. Kar ka kuskura ka kaurace wa matarka sai a cikin ɗakin ta. Idan zaka mata hijira, a ina zaka hijirar? A cikin ɗakin. Ya ake yi wa mace kaurace wa mace a ɗaki? Shine in kuna kwance sai ka juya baya, ka kalli bango, ka shamur, ka ƙi magana. In ta taɓa ka, ka kaɗa hannunta ka ce rabu da ni. Ka yi abusan kandare na, ka tsime yadda ka san burtai a Sambisa Forest. Idan ranka ya ɓaci ma kana ya ƙaurace wa gadon gaba ɗaya ma ka dawo ƙasa. In wuyanka ya ciwo kuma wannan kai ka san yadda za ka yi zuwa da zafi. Idan tana son ka, ta ga yadda kake ƙaunarta, kake son ta, kake ba abin da kake son kallo kamar ita, yau ka juya mata baya ko kallon ta baka so ka yi. Malamai suka ce to yadda za a yi ya yi kyau. Aka ce wa'azin an yi a daidai, mata suna sama suna ji. Idan ta ga haka, in mai imani ce, sai ta ce kai gaskiya ban kyauta ba. Kaga duk yadda mutumin nan yake so na, amma yau na yi frustrated din shi, na yi provoking nashi, ko kallo na bai so yi, bari in ba shi haƙuri. Da ta baka haƙuri sai ka huce. Su mata dama Allah ya sa musu muryar su albarka. Duk yadda ka fusata, in matarka ta zo ta durƙusa gaban ka ta ce mai gida ba shakka ban kyauta ba, ban maka adalci ba, amma na gane kuskure na, ina roƙonka don girman Allah ka yafe mu. Wallahi zaka ji zuciyarka ta yi sanyi. Idan ƙwararriya ce ma hada ɗan kuka kuka za ta fara. Sai kana zaune ka ƙi kai mata magana, sai ka ji ruwan sama na ɗigo maka daga sama. Sai ka yi haka ka ɗaga kai sai gashi ita ce. Sai ka gyara zama. Hawa me haka? Ta ce to dan me ba zan yi kuka ba? Mai gidana kai ne aljanna ta, kuma a ce na ɓata maka rai. To ta ina zan bi shiga aljanna? Don Allah kai haƙuri ka yafe mu. Ƙauracewarka ta yi amfani ko ba ta yi amfani ba? Ta yi amfani. Idan mai ilimi ce ma ba sai ta baka haƙuri ba. Ba ka juya baya ba? Sai ta je ta sheƙa wanka, ta samu wani body spray ta fesa, ta samu wasu kaya transparent ta saka, ta kawo wani turare na fita arziki ta ɗabi makeup, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwale goshi, ga barbaɗa kumatu, ga jagira, ga hawayen masoyi. Idan ta zo sai ta kwanta a bayanka, ba za ta maka magana ba. Wallahi ba za ka yi bacci ba. Ƙarya nake. Sai kai kaɗai kana ta ɗan mutsu mutsu da ƙafa haka. To baka magana ce sai ka fara magana. Ka ce Talatu, da ce mai gida takobin daga.
Yanzu abu da kike a gida da ke kyauta. Da mai gida ka samu mata masu rauni ne, haƙuri ake da mu. Ne ke na abin ya dame ni, duk haƙurin ka na yau na ƙure ka. Dama mai haƙurin aka ƙure shi sai abin da Allah ya yi. Ayi haƙuri mai gida, saurara ni billahi lazi ba abun adalci. Ko da an yi magana ce ina da saurin fushi, to ai ba saurin fushi kaɗai nake da shi ba, in ma na yi fushin ina da saurin hucewa. Rigima ta kare ko ba ta kare ba? In aka saka kwanta sai ta ɗan biyo kusa da kai, sai ka ji wani ƙanshi ya ɗan goge ka yayi sama kan gado, to ba za ka yi bacci a ƙasan ba. Akwai wani malami da matarsa ta ɓata masa rai, ya ƙi mata magana, zai fita ta shirya masa breakfast ta komai, ya ƙi ci abinci. Ya dawo ya samu ta masa abinci irin wanda yake so, ya dai daure ɗan ci kaɗan. Ta gyara ɗaki, ta sa turaren wuta, ta gyara ko'ina. Ya ƙi mata magana, ya je haukan abu gado ya kwanta, ya ma fasa ya sauko ƙasa, ya kwanta a ƙasa, ba ta ce mai komai ba. Ta sha ado, ta sha turare, ta ɗan bi ta kusa da shi ta wuce kan gado, sai kasa bacci. Can tsakar dare ya ɗauka ta yi bacci, sai ya tashi saɗaf saɗaf sai ya haye kan gado. Ashe ba ta yi bacci ba. Sai da ya kan gado ta ce, a mai gida ka huce ne? Ya ce ban gane ba. Ta ce na ga ka hawo kan gado da kana kwance ƙasa. Ya ce ke saurara, ba na son rashin hankali. Waye ce miki hawa ne? Namiji bai kifa ne. Ba hawa kai ba. To ya kai da kana ƙasa, yanzu ga ka akan gado, kuma ka ce baka hawo ba. Ya ce to in dole sai an gaya miki, to ba hawa ne ba, faɗowa ne. Ko taɓa ganin da aka faɗo daga ƙasa zuwa sama? Daga ina ke faɗowa? Shi yasa Qur'ani ya ce kar ka bar ɗakin, domin ka riga ka bar ɗakin duk adon da ta yi da kwalliyar da ta yi tana so ta baka haƙuri, wannan chance ɗin an yi blocking nashi. To in ta gadara ce ba ka kaurace masa ba, sai da ce Allah ya iza ƙiya annabi ya jago shi, ko ta ce Allah ya raka taki gona. To wannan ya za a yi da ita? A sake ta. Allah ya ce har yanzu ne kana sake ta tukun, ba zo wurin ba. Allah ya ce wadribuhunna, a nan an yadda miji da ki matarsa. Amma wani irin duka dan mazaje na kuke makalewa ku yi mace dukan tsiya, wata a karya mata kashi, wata a fasa mata fata, wata a kumbura jikinta, a ce Allah ne ya ce wadribuhunna. Ba abin da Allah yake nufi ba kenan. Ba abin da Allah yake nufi ba kenan. Da aka ce ku dake su, malamai suka ce darban gaira mubarrahin, dukan da ba zai cutar da ita ba, ba zai kumbura mata fata ba, ba zai ji wa kashinta ciwo ba, ba zai fasa mata jiki ba, ba zai cutar da ita ba, na ladabi da ƙauna da soyayya. Kuma nan ma annabi ya ce wala tadribil wajha, kar ka kuskura kamar fuskarta. Haramun ne mutum ya mari fuskar matarsa. Akwai wanda wani zai falla matarsa da mari sai ya yi bismillah, wai ya gane sunna, saboda haka bismillah Allahu akbar, sannan yake ce zai jefi shi nan, wai matarsa ce zai falle da mari. Wani har bulala yake da ta zana matarsa in ta masa laifi. Idan aka samu wannan ya ku yan uwa musulmi, ba addinin musulunci aka samu shi ba. Uwa saboda sanda take wa ɗanta, wani lokaci sai ta dake shi amma ta koma tana kuka, ta fi ɗan jin zafin duka. Irin wannan soyayyar ake so a samu tsakaninka da ita. To an kawo wannan matakin duba ta gyara ba, ta ce kayi ka gama. A sake ta, Allah ya ce har yanzu kana sake ta. Lokaci bai yi ba. Lokaci bai yi ba. To ya za a yi ya Ubangiji? Sai Allah ya ce wa in kiftum shiqaqa bainihima.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
In yurida islam. Allah ya ce idan har an kawo wannan mataki ana ganin fa ga aure yana tangal-tangal zai watse, ya ya kamata ku yi? Allah ya ce fa ba'su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Sai a je cikin iyalan matar, danginta, ƴan uwanta, iyaye, sai a samu dattijo mai natsuwa, mai fahimtar lamurra, sai a ɗauko mutum ɗaya. Shi ma mijin cikin danginsa da ƴan uwansa iyaye, Sai a samu wani dattijo shi ma mai natsuwa, mai fahimta, sai a kawo. Yanzu an samu mutum nawa? Biyu. Ɗaya daga ɓangaren wa? Miji. Ɗaya daga ɓangaren mata. Wato shi ake cewa arbitration. Wayannan mutane guda biyu sai su zauna da su da mijin da amarya, su huɗu kawai. A ce, eh, kai gaya mana menene matsalar da ke tsakaninka da ita. Yace tana yin kaza, tana yin kaza, na yi na yi ta daina, bata daina ba, tana kaza, ta duk ya gama lissafawa. Bayan sun saurari shi, a ce ke kuma menene matsalar ki? A bata fair hearing. Da ce to ai shi ma yana mun kaza, yana mun kaza, yana mun kaza. A ƙirga damuwar. Yanzu an ji damuwar mijin, an ji damuwar matar. To a lokacin sai su kwatanta su ga yadda matsalar ta kawo ɗin nan, auren zai iya gyaruwa su ci gaba da rayuwa?
Na'am.
In zai iya gyaruwa, to shi mijin sai a nuna masa kurakuransa a ce ya gyara. Ita matar a nuna mata kurakuranta a ce ta me? Ta gyara. A ce ku yi haƙuri, ku je ku sake jarraba zama mu gani. Idan ko suka ga abin ya kai matuƙa, dan aka ce za a ci gaba da zama akwai cutarwa, ko mijin zai cutu, ko matar za ta cutu, ko ba a samu wata hanya da za a iya magance wannan cutarwa ba, to a lokacin su ce to nan muna ba da shawara zaman auren nan ba zai yi ba, a kashe auren nan. Sai su recommending shika wa miji cewa ya saki matar.
Na'am.
Yanzu kowa ya san matsalar, ba a dugugure ake tafiya ba. To yanzu an zo maganar saki. To in an zo maganar sakin ya za a yi shi? Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqatumun nisa.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن ياتين بفاحشة مبينة.
Yawa.
وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Anan sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Malamai suka ce an kira sunan annabi amma ba annabi ake nufi ba. Wa ake nufi? Wal murad ummatuhu sallallahu alaihi wasallam. Mu al'ummar annabi ne ake so a yi magana da mu, sai aka yi magana da mu ta hanyar mai gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa da aka ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, sai aka ce idza dallaqatumun nisa, idan za ku sake mata, sai ba ce idan za ka sake mace ba, saboda ba shi ake so a yi addressing ba. Wa ake addressing? Al'ummar ne. Shi yasa sai aka kawo shi da jami'i, aka ce idan za ku sake mace. Allah ya ce to ga ka'ida, mun ji komai ya gagara gyaruwa, yanzu za a kashe auren. To wajen sakin nan fatalliquhunna li iddatihinna, ay fatalliquhunna li iqbali iddatihinna, ku sake su yadda kai tsaye za su fuskanci iddarsu. Ya ake sake mace yadda kai tsaye za ta fuskanci iddata? Akwai ka'idoji.
Na'am.
Ka'ida ta farko, sai a fara bincikawa, tana jinin haila ko ba ta jinin haila? Ba ta jinin haila, to Allah ya yarda a sake mace lokacin da ba ta jinin haila.
Na'am.
A tana jinin haila, haramun ne a sake mace tana jinin haila. Da ka sake matarka tana jinin haila, ka yi sakin bid'a. Kana kiran kanka Ahlus sunna, amma ka yi saki da me? In ka ga wani ka ce ka ga dan bid'a, to kai ma da kai ciki, kai ma rajulun fika bid'a. Ba a sake mace tana jinin haila. Ahlus sunna ku kiyaye wannan. Hadisi ya inganta, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya taɓa sake matarsa tana jinin haila.
Amin.
Tana jinin haila sai ya sake matar shi. Bai san wannan hukuncin ba. Mahaifinsa Sayyidina Umar sai ya je ke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa ɗana Abdullahi ya saki matarsa, amma ya Rasulullah tana haila. Manzon Allah hankalin sai tashi. Yace ya za ku yi wasa da sunnata tun ina raye? Murhu falyuraji'ha, Maza ka je ka bashi umarni ka ce in ji ni ban yadda da wannan sakin ba, ya dawo da ita. Bayan ya dawo da ita, ya jira har sai wannan hailan tata ta ɗauke, ta samu tsarki. Bayan ta samu tsarkin ma ya jira sai ta ƙara yin wani jinin hailan. Bayan ta ƙara yin jinin hailan, ya jira shi ma wannan jinin hailan sai ya ɗauke. Da daga nan in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya ci gaba da riƙe ta da kyautatawa. Wannan yasa sai na Umar ya dawo ya faɗa wa Abdullahi dan Umar cewa a dawo da mai da matar, domin shari'a ba ta yadda a saki mace tana jinin haila ba. Ba sani ba ko an gane wannan ka'idar. Na'am. To yanzu ka bincika ka samu ba ta jinin haila, sai ka sake ta. A nan ma akwai ka'ida ta biyu. Mun ji yanzu ba ta jinin haila, kwanaki ta yi haila, hailan ta ɗauke. To daga ranar da hailan ta ɗauke zuwa yau da kake so ka sake ta, kun taɓa yin kwanciyar aure tare? Eh, kun taɓa yin kwanciyar aure tare, to haramun ne ka sake ta. An gane karatu? Ba ta jinin haila, da ta yi jinin haila amma ya ɗauke, yanzu tana cikin tsarki ba ta mai jinin haila. Amma daga sanda wancan jinin hailan ya ɗauke zuwa yau, ka taɓa kwanciyar aure da ita, to haramun ne ka sake ta. Shari'a ba ta yi da wannan ba, bid'a ne, bid'a ne. Ya za ka yi? Sai ka jira har sai wani jinin hailan ya zo. In jinin hailan ya zo kuma haramun ne ka sake ta tana jinin haila. Sai ka ci gaba da jira har sai jinin hailan ya yi me? Ya ɗauke, ta samu tsarki. To kamin kai kwanciyar aure da ita sai ka sake ta. Wannan ita ce ƙa'ida ta me? Ta addinin musulunci. Akwai matan da ya halatta a sake su suna jinin haila. Wannan sai general rule, yana da exceptions. Mace ta farko, mata sun kasu kashi biyu. Akwai matar da in tana da ciki ba ta yin haila, su ne mafi yawan mata, in suna ciki ba sa me? Amma akwai matar da tana da ciki kuma za ta yi haila. To idan matar da takan yi haila ne idan tana da ciki, kuma yanzu tana da cikin amma dai tana yin haila, to idan ka sake ta tana cikin wannan jini na haila babu laifi, baka saba wa Allah ba, Allah ya yi.
Na'am.
Saboda mace ce mai ciki, sai dai duk da tana ciki, cikin baya hana ta yin haila, baya hana ta yin al'ada. An gane wannan?
Na'am.
Mace ta biyu, idan ka tuhumi matarka da cewa tana yin zina, ta ce ƙarya kake, aka je kotu, aka sa kuka yi rantsuwa, aka kashe auren. To ko tana jinin haila, bayan kun gama rantsuwa za a kashe wannan aure, ya riga ya mutu. Jinin haila ba zai hana mutuwar wannan auren ba.
Na'am.
Mace ta uku, haka nan ka kaura cewa matarka ka daina kwanciya aure da ita, ta kai ka ƙara kotu, alƙali zai baka wata 4, ya ce kamin wata 4 ki dawo, kan ka ka tabbatar da cewa ka koma ka ci gaba da kwanciya da ita. In bai gyara ba ki zo ki gaya mu. Yanzu wata 4 ya cika baka gyara ba, ta sake dawowa kotu ta gaya wa alƙali, shari'a ta ba alƙali dama ya kashe wannan auren.
Na'am.
Ko da tana jinin haila ya halatta alƙali ya kashe wannan auren a daidai wannan lokaci. Mace ta huɗu shine matar da mijinta yana kyautata mata, yana lura da ita, amma ba ta son shi. Kun san mace in ta ƙi namiji sai abin da Allah yi.
Gaskiya.
Duk kirkin da zaka mata ba ta ganin shi, ba ta son shi. Ƙarshe ta kai ƙara kotu, aka ce bai ciyar da ke da ta ce alƙali komai yana mu, matsalar da aka samu ban ƙaunar shi a raina, ko ganin shi ban so yi, amma duk abin da ka sani na kyautata wa mutumin kirki ne yana mu, sai dai ba soyayya tsakanin da shi. Alƙali sai ce to abin da ya baki sanda zai aure ki, ki maida mashi, ko duka ko wani ɓangare nashi, gwargwadon abin da mijin ya ce ya amince.
Na'am.
Idan kika maida mashi, to yanzu kin fanshi kanki, shi ake ce kul'i. To auren ya mutu, za a kashe wannan aure. Shi ma koda tana jinin haila ya halatta a kashe auren. A wayannan cases din su ne ake kashe auren mace tana jinin haila. Amma in ba ɗaya daga cikin wannan cases din ba, da an saki mace tana haila, an samu me? An samu sakin bid'a.
Shine fatalliquhunna li'iddatihinna. Sai Allah ya ce wa ahsul idda. Ku tsaya ku lissafa idda, ku kiyaye ta. Ku yi me? Ku kiyaye ta. Menene iddan? Suratul Baqara, wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Allah ya ce mata idan aka sake su za su yi zaman idda, ba za su yi aure ba, salasata quru, qur'i uku. Menene qur'i? Wasu malamai suka ce shine jinin haila. Kenan ba za ta yi aure ba sai ta yi jinin haila sau nawa?
Uku.
Sau uku. An gane wannan?
Na'am.
Wasu malamai suka ce a ba jinin haila ne ƙur'i ba. Menene ƙur'i? Suka ce al'adharul lati bainad damaini, tsarki da ke tsakanin jini guda biyu shi ake cewa ƙur'i. Kenan idan aka saki mace sai ta zauna ta yi tsarki guda nawa? Tsarki guda uku. Menene bambanci tsakanin na farko da na biyu? Ga bambanci.
Na'am.
Idan mun ce jini ne ƙur'i, sai aka saki mace yau,
Inna lillahi.
sai jininta na haila ya zo, sai mu ce me? Ɗaya. Ko?
Na'am.
Jini ya ɗauke ta samu tsarki, sai jini ya ƙara zuwa, sai mu ce nawa?
Biyu.
Biyu. Sai ta samu tsarki, sai jini ya ƙara zuwa, sai mu ce nawa? Uku. Da ta samu tsarki sai a ɗaura mata aure in ta samu miji. To amma a ƙauli na biyu da muka ce tsarki ba jini ba, kenan idan aka sake mace yau sai jininta ya zo, ba za mu ce ɗaya ba, sai mu ci gaba da jira. Sai jinin ya ɗauke ta samu tsarki, sai mu ce nawa?
Ɗaya.
Ɗaya, tunda mun ce tsarki da ke tsakanin jini guda biyu. Idan jini na biyu ya ƙara zuwa, ba za mu ce biyu ba, sai mu jira sai ta samu tsarki, sai mu ce nawa?
Biyu.
Biyu. Idan jini na uku ya sake zuwa, ba za mu ce uku ba, sai mu jira sai ta samu tsarki, sai mu ce nawa? Uku. Sai jini na huɗu ya zo, to sai mu ce ta kammala idda. Daga nan ana iya in ta samu miji a ɗaura mata aure. Ba sai ba ko an gane bambanci tsakanin wannan fatawa guda biyu.
Na'am, na'am.
Wannan bambanci ne tsakanin malamai. Duk abin da fahimtar ku ya baku kuka aiki da shi, in Allah ya da daidai ne. To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. To ku saurara ku ji. Sai Allah ya ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Malamai suka ce idan Allah zai kafa doka sai ya fara da ku ji tsoron Allah, ko bayan ya faɗi dokar ya biyo bayan ta da ku ji tsoron Allah, to dokar tana da girma kuma tana da wahala kiyayewa.
Na'am.
Ya Allah, wace doka kake so ka kafa mana ka fara cewa mu kiyaye ka? Wattaqullaha, ku kiyaye Allah, rabbakum, Ubangijinku. Sai Allah ya ce ga dokar, idan kuka sake mata,
لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku kuskura ku sake mace sannan ku fidda ita daga cikin ɗakin ta, inji Allah.